Ga kowace mazaɓa da muke da ita a jihar Katsina. Kamar yadda na yi bayani, an yi kwamiti wanda zai kula da rabon waɗannan kayayyaki a kowace mazaɓa a jihar Katsina. A shugaban ƙaramar hukuma na kowace ƙaramar hukuma shine shugaban wannan kwamiti. A cikin kwamitin akwai shugabanninmu na al'umma, wato sarakunan gargajiya. Akwai malamanmu limamai na Izala da ɗariƙa a kowace ƙaramar hukuma. Akwai ɗan majalisar dokoki na jihar Katsina da ke wannan ƙaramar hukuma. Sannan akwai ɗan kwamitin zartarwa na jihar Katsina idan akwai shi a wannan ƙaramar hukuma, kuma alhakika ba ma ƙaramar hukumar da ba ta da ɗan kwamitin zartarwa na mai girma gwamna, yana cikin wannan kwamiti, ko kwamishina ko mai ba gwamna shawara, babban mai ba gwamna shawara. Kowace ƙaramar hukuma akwai. Akwai jami'an tsaro. So waɗannan mutane, kamar yadda gabatar da bayani, ba na tunanin za a haɗu da waɗannan mutane domin a cuci al'umma, a ci zalin al'umma a wannan rabo da za a yi. Shi sa muke da tabbacin wannan kwamiti da shugaba da mai girma gwamna ya yi, muna da tabbaci insha Allahu za su yi adalci wajen rabon waɗannan kayayyaki in Allah su yarda. Kuma ina faɗa cewa gwamnati ba za ta yi sassabci akan dukkan mutumin da aka samu ya ci zalin al'ummar mazaɓar shi akan rabon wannan shinkafa da gwamnatin jihar Katsina za ta yi. Lalle za a ɗau mataki akan kowane ne shi. Domin mutane wasu suna ta tunanin cewar waɗannan kuɗaɗe a gwamnati ce ta ba da su kyauta ga jihohi. A'a, ba haka ba ne ba. Waɗannan kuɗaɗe miliyan 5 ɗin da za a ba da, kuɗin nan bashi ne, gwamnatin tarayya za ta biya kashi 52. Idan ka lissafa kashi 52 zai kama naira biliyan 2 da dubu 600. Gwamnatin jihohi za su ba da naira, za su ba da kaso 58, wanda shine 52, amma 48, wanda shine ya kama naira biliyan 2 da miliyan 400. Saboda gwamnoni sun san wannan kuɗi bashi ne da za a ba su, kuma za su biya waɗannan kuɗaɗe ne naira biliyan 2 da dubu 400 ta hanyar Babban Bankin Najeriya.